Gamayyar ƙungiyoyin mata musulmi 21 a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya FOMWAN ta yi kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da kakkausan murya da ta samo hanya ta zahiri da za a magance matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa a ƙasar. Shugabar FOMWAN ta ƙasa da ta jagoranci ƙungiyar, Rafi'atu Idowu, ita ce ta yi wannan kira a wani taron manema labarai da ta kira a Abuja, kamar yadda za ku ja wannan rahoto da wakiliyarmu Madina Dauda ta aiko mana.
Shugabar ƙungiyar FOMWAN ta ƙasa, Hajiya Rafi'atu Idowu Sani, ta bayyana takaicin ƙungiyar a game da taɓarɓarewar harkar tsaro a ƙasar, lamarin da ke ci gaba da haifar da hasarar rayukan al'umma babu ji babu gani. Rafi'at ta ce tun ana bin mutane a manyan titunan ƙasar, yanzu gida-gida ake bi ana kama maza da mata ana kashe su, ana kuma garkuwa da su har bayan sun karɓi maƙudan kuɗaɗe daga hannun dangin waɗanda suka kama.
We consider this audacious attack on education as a looming disaster for the country. Many children have been discouraged from going to school, especially in the northern part of the country.
Rafi'at ta yi Allah wadai da yadda al'amarin zai iya shafan harkar ilimi, musamman a shiyoyin arewa inda matsalar ta fi kamari. Rafi'at ta ce ya kamata gwamnati ta aiwatar da haƙƙin da ya rataya a wuyanta kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, kuma tana so gwamnati ta yi shi a zahirance. Ɗaya cikin jami'an ƙungiyar, Farida Sada, ta ce ƙungiyar na ba da shawara ga gwamnati da ta yi hoɓɓasa wajen tuntuɓar sarakuna, shugabannin ƙasa, gwamnoni, shugabannin ƙananan hukumomi, mata da matasa don samun bakin zaren.
Muna ganin cewa ya kamata gwamnati ta kira duk kowa da yake da ruwa da tsaki akan harkan tsaro da kuma gudanar da shugabanci a cikin ƙauyuka da al'ummomi. Idan na ce shugabanci, ina nufin kamar su sarakuna, kamar malamanmu, kamar irin su ciyaman ciyaman na local government, kamar su hakimai, su daga tai ƙasa ƙasan, tunda mun ga abin nan yanzu in muka lura ya fi a cikin irin ƙasa ƙasa kuma grassroots level, a nan ake zuwa ana abubuwan nan. Saboda haka gwamnati ya kamata a kira wani babban taro muke gani wanda zai ƙunshi waɗannan mutane da muke magana baki ɗaya, a zauna a tattauna, kowa ya kawo nashi tunanin akan tebur, sannan sai a zauna a tattauna a ga inda za a samu mafita.
Shi ma mai fashin baki a al'amuran tsaro, Dr. Yahuza Ahmed Getso, ya yi tsokaci akan batun yana cewa.
Ya kamata a ce gogewa da basira irin ta hukumomin tsaro da masu aikin tsaro da masu aikin bincike na ƙwaƙwalwa na intelligence, a ce sun iya samu bin diddigi da kadin inda ake aikata waɗannan laifuka. Kuma wato wani hanzari ma ba gudu ba. Ai duniyar yanzu ta yi nisa da abin nan da ake cewa GPS coordinates. Za ka iya ganewa, wanda na san cewar gwamnatin Najeriya ta kashe makudan kuɗaɗe ko da a shekarar da ta gabata wajen inganta wannan sashi da yake kula da wannan, wanda da haka za a iya gano inda duk wanda ya aikata laifi yake, ba zai ɓoye ba ko da a cikin daji yake.
Ƙungiyar FOMWAN ta ce tana mai ba da shawara gwamnati ta ɗauki matakan sulhu maimakon yin amfani da ƙarfin soji.